Sai aka ce wallahi lam yahidna, da waɗanda ba su fara yin haila ba, ba su taɓa yin haila ba, ba su yi haila ba. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da ko tana daga cikin dalilan da malamai suke ba da shi akan halaccin auren yarinya ƙarama. Kenan ayar ta ce wacce ba ta yi haila ba iddata wata 3. To wacce ba ta yi haila ba yarinya ƙarama kenan. Now sai mu dawo mu tambaya, to kuma menene dalilin ku na gaba? Sai su ce dalilin su na gaba shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya auri Aisha tana yar shekara 9. Da yawa maza suna so su yadda da wannan riwaya, amma malaman hadisi sun ƙi yadda da ita, malaman tarihi sun ƙi yadda da ita, sun ce ba gaskiya ba ne manzon Allah ya auri Aisha tana 'yar shekara 9. Dalilai sun fi nuna cewa ya aure ta tana 'yar shekara 18. Wannan shine abin da mafiya yawa daga cikin marubuta, masana hadisai, masana bincike suka tafi a kai. Annabi sallallahu alaihi sallama ya auri 'yar shekara 18, ita ce Aisha. To, wannan magana dole ne mu yi bayani mai zurfi a kanta. Don haka 'yan uwa ku yi haƙuri, ku bi mu a hankali, ku fahimci abin da ake magana. Annabin Allah a ce maka ya auri yana ɗan shekara kusan 50 da ya auri 'yar shekara 9. Wannan abu lallai abin ai bincike ne, musamman ma dalilai sun nuna cewa idan an yi haka an tauye haƙƙin ɗan adam. To sai aka yi shakka akan riwayar kuma hanyar ta guda ɗaya ce. Duk inda ka bi labarin annabi ya auri Aisha tana shekara 9, to duk inda ka bi labarin yana komawa kan Urwatu ibn Hisham ko Hisham ibn Urwa, Hisham ibn Urwa. To shi kuma malaman hadisi sun nuna bai da sima'i a wannan hadisi, akwai kokwanto akan labarinsa. To kuma sai aka duba maganganun ita Aisha ɗin da sauran bayanai, sai suka nuna Aisha tana da hankalinta, ta cika 'yar shekara 18 aka aure ta. Now, mu janye kowace ma jayayya, mu dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu duba matan shi. A cikin matan shi akwai yarinya ƙarama? Sai ita Aisha kawai ita ce ake ta babar ko ta kai shekara 18 kafin ya aure ta ko bata kai ba. Kun gane wannan magana da kyau? To, idan ku haka ne, to sai mu dawo mu duba. Kar mu kirgama matan duka, mu ce ya mutu ya bar mata 9. Wannan ittifaki ne. A cikin taran nan duka takwas, duka guda takwas ɗin manyan mata ne. Wata kamar wacce ya aura kafin Aisha ɗin bayan matarsa Khadija ta mutu, Sauda. Ya aure ta ta kusa tsufa ma, dan bai mutu ma tana ana raban girki da ita ba, ta riga ta girma sosai, har ta ji tsoron karfa ya sake ta saboda ta riga ta girma, gashi bata aihu da shi ba. Har ta ce to ya Rasulallah, ina roƙonka don Allah kada ka sake ni, saboda ina so mutu a ƙirga na a cikin matanka. Don haka Na ba wa Aisha kwanana. To sannan sai ka zo ka duba irin su Ummu Salama. Lokacin da ya aika ma ya aiki Hatib ibn Abi Balta'a cewa yana so ya auri Ummu Salama, sai ta ce a je a gaya masa tana da matsaloli biyu. Matsala ta ɗaya ita ce ‘'ya'ya marayu da suke gabanta. Matsala ta biyu, tana da tsananin kishi. Sai ya ce a gaya mata maganar ‘'ya'ya zai ɗau ɗawainiyarsu, maganar kishi zai roƙi Allah ya rage mata. Sallallahu alaihi wa sallama. To idan mun lura da cewa duk matansa in banda Aisha ɗin, duka matan nashi manyan mata ne yake aura da girmansu, wasu da 'ya'yansu ya ɗauki ɗawainiyar 'ya'yan, wasu kuma saboda manufa ta siyasar da'awa, kamar Safiya, ita an kama ta a matsayin fursunan yaƙi. Sai aka gane cewa wannan mace a garinsu 'yar babban mutum ce, 'yar shugaba ce. Sai aka ce to wannan ya kamata a cire ta daga cikin rabon kowa a sa a rabon manzon Allah a gaya zai yi da ita. Da aka kawo ta sai ya ce to na baki zaɓi, in ‘yanta ki ki zama ‘ya, ya zama sadakinki shine aure na, wato ‘yancin da na baki shine sadakinki, ko kuma in fansar da ke, in sallame ki ki tafi garinku. Sai ta zaɓi cewa ya aure ta. To idan ka duba waɗannan gaba ɗaya sai ka tattara wanne ne sunna ne? Wayannan takwas da ya aura zawarawa, duk da Khadija da ya aura zawarawa da girmansu, ko ku auren yarinya ƙarama ne sunna? Wanne ne sunna? Shi ne yayi abin da za mu tambaya, saboda sai ga musulmi ya dage yana cewa ai sunna ne auren ƴar ƙanƙanuwar yarinyar ne aurenta sunna. Ala gafarta malam, yaya baka je ka duba makociyarka ɗin nan mai ƴaƴa bakwai da mijinta ya mutu, ka ce auren mai ƴaƴa bakwai ka ɗebi ɗawainiyar ƴaƴanta sunna ne ba? Me yasa baka faɗi wannan ba? Dan Allah ka taɓa jin wanda ya ce maka auren uwar ƴaƴa sunna ne? Da Allah ka taɓa ji? To me yasa? Idan wannan, wato ga wayanda ba su san me ake kira sunna ba, da akwai wayanda suke kallon mu da yawa waɗanda ba su san abin nan shari'ar musulunci sosai ba, saboda ba musulmai ba ne su, akwai masu bin mu da yawa, muna kuma musu fatan alheri. Ga wanda bai san sunna ba, shine hanyar rayuwar manzon Allah da ake kwaikwayo don a samu lada. To ka lura wannan, ko da babu wani laifi a auren yarinya ƙarama, ko da babu wani laifi auren 'yar shekara 9, alal aƙalla dai akwai yiwuwar ko ka tsufa ya zama lokacin da ta cika mace tana buƙatar namiji, kai ka zama kwashi kwarab, baka da wani amfani. Ko kuma ka mutu ka batta lokacin da ta cika ta kai mace tana son namiji. Ko yaya dai akwai wani ɗan nau'i na yiwuwar ta samu matsala. Ina fata ana fahimta. Amma fa mun gina wannan ne akan cewa bai tabbata manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama ya auri yarinya yar shekara 9 ba. Balle kuma ka ce yar shekara 6 aka ɗaura masa aure da ita, ta tare tana shekara 9. Mun gina wannan akan bayanan malamai.
Ba magana ce ta abin da kake so ba. To wannan kuma akwai taimakawa bil'adama. Mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya biyar, za ta shiga halin ni'yasu, ta zama mai tuyan ƙosai ko mai dundukwalo, tana neman yadda za ta yi tarbiyyar yaran nan, ko kuma ma su zama tana yawo da su, tana bara, tana roƙo. To ka je ka ɗauko wannan, ka aure ta, ka kula da 'ya'yanta, wanne ne ya fi zama bin Allah da auren yarinya ƙanƙanuwa? In baka gane maganar da kyau ba, bari fito ma da ita sosai ka gane. Amma ku sani ganewa ta Allah ce. Da auren sha'awa, wannan sha'awa ce zalla. In ka auri yarinya ƙanƙanuwa, sha'awar ka ce kawai, ba wani taimako a ciki. In baka aure ta ba ma wani zai aure ta, akwai samari da yawa da su aure ta. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kuma tsohuwa ce da yara guda bakwai, akwai taimako a ciki. In ma akwai sha'awar, kuma akwai mai a ciki, taimakon bil'adama a ciki. To wanne ne ya fi kama da bin Allah? Mai taimako a jikinsa. Ina fata ana fahimta. Muna da ayoyi da yawa da hadisai akan maganar taimakawa marayu. Mafi karanci manzon Allah ya ce ni da mai ɗaukan ɗawainiyar maraya kamar haka muke a aljanna. Da annabi da mai taimakon maraya sai ya haka da hannunsa ya ce kamar haka muke. Wato bambancin annabi ya ɗan wuce da wannan tsirar in ka taimaki maraya. To me yasa ba ma yaɗa wannan karatu na taimakon marayu? Sai mu dinga yaɗa abin da zai zo mutane suna ta tambayoyi, to yaya za a yi ma mutum ya auri 'yar shekara 6? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Kullum mu ba mu ce mun fi kowa sani ba, ba mu ce mun fi kowa imani ba. Abin da muke cewa mu fahimtar mu muka faɗa, kai kuma ba mu hana ka kai taka fahimtar ba. In ka ga dama ka ce bin Allah ne auren 'yar shekara 3, in ka ga dama ma ka faɗa haka. Amma mu dai abin da muka ce shine bin Allah shine auren zawarawa da aka bar su da 'ya'ya. Ga su nan a sakamakon Boko Haram suna nan a IDP camps. In ka ce za ka je ka auri guda 4 yau, za ka samu wannan an mutu an bar mata 'ya'ya 5, wannan an mutu an bar mata 'ya'ya 3, wannan an kashe mata miji an bar mata 'ya'ya 2. To mu je mu fara yaɗa wannan a matsayin sunna. Ya fi dacewa da taimakon ƙasarmu, da taimakon al'umma, da taimakon musulunci, da haskaka hasken karantarwar musulunci. ‘Yan uwa, mu ne muke dadashe karantarwar musulunci da kanmu. Muna nuna kamar wani addini ne wanda ba zai yiwu a yi shi a yanzu ba. Allah ya sa mu dace.